أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga mahaliccinmu ya nuna ma wannan rana mai albarka ta Lahadi, wadda ta yi daidai da 1 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Allah da son sa da yadda ya ba mu dama za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magarba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Annabi Yusuf alaihi salamu ya ce, rabbi qad ataitani min al-mulki, Allah haƙiƙa ka bani mulki, wa allamtani min ta'wilil ahadith, kuma ka sanar da ni fassarar mafarki. Yace fadirar samawati wal ardi, Allah kai ne ka ƙage halittar sammai da ƙasa, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, Allah kai ne majibincin lamarina tun nan duniya da kuma lakira. Annabi Yusuf ya ce, abin da nake so da kai Allah, tawaffani musliman, ka kashe ni ina musulmi. Kaga shi musulmi ba ƙaramin mutum ba ne. Ya ce wa alhiqini bis salihin, kuma ka riskar da ni cikin mutanen ƙwarai. Kuma Allah ka sa mu cikin mutanen kirki. To yaya?
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika, wancan bayani na Yusuf da ‘yan uwansa, min anba'a gaibi, yana daga wato yana daga labari na gaibi, nuhihi ilayk, muke yin wahayin shi zuwa gare ka kai annabi. Wa ma kunta ladaihim, baka kasance gaban su Yusuf ba, izajma'u amrahum, lokacin da suke taro al'amarinsu, wa hum yamkuruna, alhalin suna makirci. Ba wurin sadda aka yi ma Annabi Yusuf makirci aka sa shi rijiya. To yaya?
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Allah ya ce wa ma aksarun nas, yawancin mutane, Allah ya ce masu imani ba ne. Shi zaka kaddara wurin. Wa ma aksarun nas, yawancin mutane ba mu'minai ba ne. Walau harasta bi mu'minina, ko da kai kwaɗayin su zama mu'minai to ba mu'minan ba ne. To yaya?
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Ya ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajrin, kai baka tambaye su lada ba dangane da wa'azin da kake yi. Yace in huwa illa zikrul lil alamin, shi Qur'ani ba komai ba ne face tunatarwa ne ga duk duniya. Yaya?
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati, Allah ya ce da yawa daga ayoyi a cikin sammai da Allah ke nuna mutane. Aka ce aya shine abin da za ka gani ya zama wa'azi gare ka. Allah ce da yawa ayoyi a cikin sammai da ƙasa Allah ke nuna ma bayi, amma ya murruna alaiha, suna zarcewa akan ayoyin. Ga abun lura mutum ya gani, maimakon ya lura sai ya kama harkokin shi kawai. Allah madaukakin sarki ya ce wahum anha mu'riduna, su game da ayoyin mutane suna bijirewa. Yaya?
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma yu'minu aktsaruhum billahi, Allah ya ce yawancin mutane ba su yi imani da Allah ba, illa wa hum mushrikuna, face su masu tarayya da Allah ne kawai. Yaya?
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Mai girma da ɗaukaka ya ce aba aminu an ta'atiyahum ghashiyatun min azabillahi, shin mutane sun amince sun gamsu wato ta lulluɓe su daga azaban Allah, aw ta'tiyahum sa'atu, ko kuma tashin kiyama ya zo masu bagatatan kwatsam, wa hum la yash'uruna, Allah ya ce alhalin ba sa ji jikin su sadda kiyama za ta zo. Yaya?
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Qul, annabi ka ce, hazihi sabili, wannan hanya ta ce wadda Allah ya dora ni akai, hanyar musulunci. Annabi ya ce ad'u, ina kira, ilallahi, zuwa ga Allah, kuma kiran da nake ala basiratin ana, wato akan hujja nake kira, shine ya ce ala basiratin, akan hujja nake kira ni wa manittaba'ani, da waɗanda suka bi. Wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Wa ma ana minal mushrikin. Annabi ya ce ni ban kasance daga cikin masu haɗa Allah da kowa ba. Yaya?
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تأكلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu taɓa aiko mace gabanin zuwan ka kai annabi. A ce an aiko mace ita ce annabi ta wata ƙasa, ba a taɓa yi ba. Illa rijalan, sai dai mazaje ne, yuha ilaihim, ake yin wahayi gare su, min ahlil qura, daga mutanen alƙarya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi tafiya ba a bayan ƙasa, fayanzuru, su diba su ga kaifa kana aqibatul lazina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka wuce na gabaninsu? Ai su ba kai labari ba. Sai Allah ya ce wala daru lakirati, lallai gidan lakira, khairun, shine mafi alkhairi, lil lazina taqaw, ga waɗanda suka tsara dokokin Allah. Sai Allah ya ce afala taqiluna, dan mi mutane ba su hankalda?
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Mai girma da ɗaukaka ya ce hatta izastai asar rusulu, har lokacin da manzanni suka yanke ƙamna da cewa mutanen su za su yi imani ba. Wazannu annahum qad kuzzibu, sun yi zaton, shine sun yi zaton lalle su an ƙaryata su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ja'ahum nasruna, sai taimakon mu ya zo masu manzannin. Fanun ji mana sha'u, sai muka tsirtar da wanda muke so. Wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimina. Allah ya ce ba a mai da azaban mu ga mutane miyagu. In azaba ta taho ga miyagun bayi sai ta cin masu. Allah kai mana tsari. Yaya?
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفتري ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah saka da alkhairi. Allah ya ce laqad kana fi qasasihim, haƙiƙa ya kasance cikin kisoshinsu su annabawancan, ibratun, akwai abun lura, liulil albab, ga mabuta hankula. Sai Allah ya ce ma kana hadisa yuftara, shi Qur'ani bai kasance zance ne ba wanda ake kirkira, walakin tasdiqan lazi bayna yadayhi, sai da shi Qur'ani gazganta abin da ke gaba da shi, wa tafsila kulli shay'in, kuma rarrabewa hukuncin komi ne shi Qur'ani, wa hudan, kuma shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ne, liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suke imani. Allah ka samu daga cikin su. To yaya?
سورة الرعد مدنية وهي 44 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Sura mai zancen tsawa, sura 'yan Madina ce, tana da aya 44. Sunan Allah mai yawan rahama da jin ƙai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim ra, ya ce tilka ayatul kitab, waɗancan ayoyin littafi ne. Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, abin nan da aka saukan maka daga wurin Ubangijinka shine gaskiya. Don haka ko an so ko an ƙi, Qur'ani shine gaskiya. Walakin na akasaran nasi la yu'minuna, sai dai yawancin mutane ba sa yin imani da haka. Yaya?
الله الذي رفع السماوات بغير أمد ترونها ثم استوي على العرش وسكر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allah ya ce Allahu lazi rafa samawati, Allah shine wanda ya ɗaukaka samman nan guda bakwai bi gairi amadin tarawnaha, ba tare da gwafa ba. Allah ya ce ku gane su mana su samman. Sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan gadon shi na mulki. Wasakkara shamsa wal qamara, kuma ya hora gudan rana da gudan wata. Kullun dukkan su ya jiri suna tafiya da rana da wata. Ya ce la'adalin musamman ga lokaci abin ambato. Ya ce dabbirul amra, Allah shi ke shirya al'amari, ya ce a zahi yau gobe a sanyi. Yufassilul ayati, kuma Allah shi ke rarraba ayoyinsa, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, domin ku mutane ko game da haɗuwa da ubangijin ku za ku sakankanci. Allah ka samu daga cikin masu sakankanci. Sai ce
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Mai girma da ɗaukaka ya ce wa huwa lazi maddal arda, Allah shine wanda ya shimfiɗa ƙasa, shine miƙau, waje ala fiha rawasiya, kuma ya sanya dogayen duwatsu ga ita ƙasai, wa anharan da kuma ƙoramu, wa min kulli samarati, Allah ya ce wato dukkan iya wato ƴaƴan itatuwa da ala fiha zawjayn sunaini, Allah ya ce mun sanya su akan ƙasai nau'i biyu ne, dan kowane icce akwai mace akwai namiji, sai dai in kai ne baka bambanta su. Yace yugushin lailan nahara, Allah yana lulluɓa dare da wuni. Inna fi zalika, lalle cikin wancan la'ayatin akwai abubuwan lura li qaumin yatafakkaruna, ga mutanen da suke tuntuntuni. Jaya.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سوان وغير سنوان تسقي بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah saka alkhairi, Allah ji kan mahaifa. Allah ya ce wa fil ardi qita'un, Allah ya ce ita ƙasa yanki ce, yanki yanki ne. Ko Najeriya yanki yanki ne, akwai yankin da za a yi gero da dawa, wani yankin bayin dawa sai dai a gera, wani wurin kuma bayin gera, to shi wani wurin ko tsiro bai hitowa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce a cikin ƙasa yanki yanki ne, mutajawiratun, akwai wato suna maƙwabtaka da juna, wajannatun da kuma gonaki, min a'anabin na inabi, wa zar'in da tsirrai, wa naqilin da dabinai, sinwanin, Allah ya ce akwai masu yin tuta waɗanda dunkule suke yin ƴaƴa, eh kamar dabino kenan da ayaba da sauransu, wa ghairi sinwanin da kuma waɗanda ba sa yin tuta, wasu za ga ƴaƴa suke ƙwara ɗaya ɗaya, eh irin su mangwara, giginya da sauransu. To Allah ya ce da icen da ke da ɗaci da mai zaƙi da mai tsami da mai bauri, tusqa bi ma'in wahidin, an shayar da su ne da ruwa guda. Sai ya ce wani faddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, kuma muna fifita sashen su akan sashe wajen ci, sadda ake cin gero ba sannan ake cin dawa ba. Allah madaukakin sarki ya ce inna fi zalika, lalle cikin wancan la'ayatin akwai abubuwan lura li qaumin ya'qiluna, ga mutanen da suke hankalta. Allah ka samu da cikin masu hankali. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi baki ko basara saboda ƙarancin ilimi, Allah ka gafarta mana. Abinda ba mu gane ba, Allah ka ganar da mu, wanda muka gane Allah ka ba mu ikon aiki da shi.